Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kibiyar Ajali, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Ismail Muhammad. Alhaji Ismail ne ke sakkowa daga bene, Shukura tana biye da shi a bayan sa, hannunta riƙe da jaridu, fuskar ta haɗa alamar buƙatar ta ta gabatar masa tun a ɗaki bata biya ba, har ya sako falon ƙasa ya zauna akan tusita. Ta miƙa masa jaridun, ya karɓa ya sa wasu a gefensa ɗaya kuma ya fara buɗawa da alama karantawa zai yi. Shukura ta kuma maraidaiciya kamar za ta fashe da kuka, ta ce, "Ka ji Daddy, dan Allah." Shi ma ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ai na riga na gaya muku, idan har ba za ku ji magana ta ba, to kar wanda ya sake kawo min buƙatar sai ya kuma yi zaton zan cika masa. Ai ba ku kuka haife ni ba." Ta sa hannu ta share hawayen fuskar ta, tana komai da kukan da yake shirin fitowa baki ɗaya, ta ce, "Daddy, mun je fa aka ce ba ta cikin masarautar. Wallahi Daddy, har da kawaye na su Madina muka je, amma aka ce ba ta nan." Alhaji Ismail ya kalli Shukura da kyau ya yarda yanzu kam cewar sun je Dije ba ta nan. Amma dan karta ya zaton ya sako daga doron fushin da yake yi da sunan rashin zuwa gano Dije, sai da ya mulu sannan ya sake kallon ta ya ce mata, "To zan sake miki wata, amma Shukura, wannan ita ce waya ta ƙarshe da zan sake miki, in dai ba miji kika fitar ba. Ku kun fiye rigima wallahi, ba ku iya tattali ba. Dije duk ta fi ku aikin ta abubuwa mai tsada ko arha. Kun fi fitar da mijin aure. Yaran abokaina da abokan nawa kansu wasu sun nuna buƙatar auren ku, amma kuka ki. Na rasa wannan dalilin. Tun abin baya damuna, yanzu har ya zo ya fara tsaya min a zuciya." Ita dai duk faɗan da yake yi ko a jikinta, tun da ta ji ya furta cewa zai sake siya mata sabuwar waya, ta gurin ta ce ta faɗa cikin toilet a can ofis ɗin ta. Ganin ya ci gaba da duba jaridar shi sa ta miƙe za ta fita. Ya ce ta turo masa mahaifiyarsu. Ba tare da ta amsa ba ta nufi gurin mamansu don isar da saƙon shi. Zaune ta tarar da ita tana ɗaura ɗan kwali, ta sanar sa ita kiran Daddy yake yi mata. Cikin turo baki kuma ta ce, "Mami, wallahi Daddy ya matsa mana akan DJ. Yanzu fa ta kai ta kawo, duk sanda za mu nemi wani abu ko za mu gaida shi sai ya ce wai DJ duk ta fi mu. Ni wallahi abun nan ya ishe ni. Ta yi auren ma ba za a bar mu huta ba." Mami ta harare ta cikin madubi cike da bacin rai, sannan ta yago tana yi mata kallon ki shiga taitayinki. Ƙarya Daddyn yayi komi, aikin banza aikin wafi kawai. Shekarun ku nawa a cikin ƙwaryar Kano, amma ku duba ku gani, daga zuwan Dije har ta mallaki sarki. Ba faɗansa ba, a'a, shi sarkin kansa ta aure. Ku kuwa babu abin da kuka iya sai ɗaukar kwalliyar, amma kun kasa janyo kwatankwacin sarkin da Dije ta aura. Ni wallahi da ina kamar ku layi samari suke yi, kuma ba wai ƙananan mutane ba, a'a, manya masu ji da kansu cikin ƙasar nan. Ku kun zauna banda shegen baccin nan babu abin da kuka sani. Kai mami, ke ma haka zaki ce? I, haka zan ce, ko ƙarya na yi. Burin kowanne iyaye su ga sun kai yaransu mata gidan mazajensu, ko da ma a ce masu zuwa ne babu da sauƙi, ba za mu takura muku. To a akwai gigin yarinta yana bin ku, shine kuka ki tsayawa ku nema kanku abokan rayuwa nagartattu. Ni fa mami ina da wanda nake so, kai lokaci nake jira na kawo shi. Dan larabe min baki, wannan yaron zaki ce min zaki aura? Duk wani take taken ki ina kallon ki Shukura, ke ko kunya baki ji ba a ce tsohon saurayin DJ shi zaki aura? Abin haushin ma ba wai shi ya ce yana ra'ayin ki ba, ke kika nuna masa kudirin ki. To wallahi sai ki nemo hankalinki da tunaninki. Wannan shirman duk bana son shi. Shukura ta cinkuna fuska saboda ta ga mami bata da yadda da zaɓinta. Ita kuma har ga Allah tun ran da ta dora idanuwanta akan fuskarsa ta ji duk duniya babu wanda ya kwanta mata sama da shi, kuma har yanzu ta kasa janyo ra'ayinsa. Ta yi duk iyayenta, amma ya ce shi san ba zai iya auren ko da kawar Dije ba, bare kuma yar uwarta. Sai dai duk da haka Shukura ta ƙi ta, sai faman naci take yi masa yana share ta. Dan mami ta yi shiru kuma ta je wa da Daddy da ɗadan labari ya sa Shukura ta tattara komai ta ijiye gefe, tana murmushi kamar ya kai zuciya, ta ce, "Gobe za mu je gidan Dije. Idan kuma har zuwa wannan lokacin bata nan, gaskiya ba zan sake zuwa ba, sai dai idan ita ta zo. Wannan kuma ku ya dama ba ni ba," cewar mami tana fesa turaruka a jikinta. Shukura dai ba ta sake cewa komai ba har ta fita, sannan ita kuma ta yi saurin ɗaukar wayar mami. Ta danna lambobin Mas'ud, ta yi ta ringing, sai da ta yi ringing kusan biyar sannan ya daga, cike da fargabar Allah ya sa ba Shukura ba ce, saboda har ya gaji da ɗaukar kiranta duk da tana yawan kiransa da layuka da yawa. Mas'ud na karawa a kunne tun ba su yi wa juna sallama ba. Ta fara roƙonsa da magiya don Allah kar ya kashe, kada ya ga sauraron sa. Haka ya haƙura yana jin ta zuciyarsa na masa ƙuna, don ba ƙaramin haushi take bashi ba. "Wai me yasa baka jin tausayi na ne, Face Love?" "Ni ban faɗa ba," cewar Mas'ud. "Ai da ban ba faɗa za ka yi ba, amma kuma duk sanda na kira ka sai na ji.
Baka farin ciki, why? Ba tare da ya bata amsar tambayar ta ba, ta ji yana magana cikin sauri. "Sorry Shukura, zan shiga studio yanzu, lokacin yin program ɗina yayi." Ya katse tun kafin ma ta furta wata maganar. Tamkar ta haɗe zuciya haka take ji a ranta. Sai dai ta ijiye wayar tare da fadawa kan gadon mami ta fara hawaye masu zafin gaske. Shin ya za ta yi daga wannan bawan Allah? Wa za ta gaya wa ta shawo mata kansa? Allah, ta ji wani sashi na zuciyarta ya tunatar da ita hakan, sai dai san bata da juriyar yin addu'a. Ita ta fi gane komai ya zo mata shafshaf, ko da ko ba nagartacce ba ne. Ta ɗauki tsawon lokaci tana hawaye kafin daga bisani ta lallashi kanta tare da miƙa ta nufi ɗakin su. Gimbiya Khadija. Ranar Monday da rana ina zaune a falo ƙasa ina yanke farce na da ya ɗan taru. Gefe guda kayan marmari ne a cikin wani kyakkyawan kwando. An ijiye min da nufin idan ina buƙatar ci. Giftar wani abu na gani, na saurin ware idanuwa na ina neman abin, amma ban ga komai ba. Na ci gaba da abin da nake yi, still na sake ganin giftawarsa har yana kusan taɓa min ƙwayar ido na. Na sake dubawa har ƙarƙashin kujera da bayan ta, ban ga komi ba. Na yi a'uzu billahi tare da ci gaba da gyaran farce na. Can kuma na ji wata irin ƙara mai firgitarwa a cikin kunnuwana. Na yarda nail cutter ɗin hannuna tare da toshe kunne na ina rintsa ido. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Kamar ɗaukewar wuta haka na ji shiru, babu ƙarar. Ni saurin tashi tsaye na je na kunna karatun Alkur'ani mai girma da nufin ya bani kariya. Ba na bin kowa da shiri ko bita da kulli, bare ne zaton ko ramuwa ake yi. Kalaman goggo ta fara suka faɗo min, inda ta ce min, "Khadija, gidan sarauta sai da shiri. Duk yadda kika ga ya zauna a ciki ya daɗe lafiya lau, to bai zauna guri guda ba. Dole sai da neman kariya, ko ta hanyar Allah ko bokaye ko kuma aljanu." Koma ne na zauna ina bin karatun tare da ci gaba da kankare farce na. Sallama na ji daga ƙofar shigowa. Na daga kaina na kalli hanyar ina mai amsawa. Abin mamaki, su yaya Shukura ne, sai wasu da alama ƙawayensu ne, tunda ni dai ban san su ba. Kamar ne tsalle na je na rungume su da murna, amma wata zuciyar ta kwaɓe cewar, "Karki rawar kai DJ, ki tuna cewa ke yanzu kin girma, ya kamata ki nuna masa cewa jiya ba yau bace." Fuska ta ɗauki da murmushi tare da fara'a, na kuma miƙe tsaye suka ƙara so. Yaya Hamida da ta kasa jurewa saboda mamaki ta ce, "Lalle har yanzu gigin auren sarkin nan yana kan ki, DJ." Maganar ta ta bata min raina, dan yanzu na gano cewa su ƙananan marasa mutunci ne. Yanzu ina cikin gagarumar, dan haka duk abin da za su min ba zai dame ni ba, ko meye shi kuwa. Murmushi kai na suke ina nuna musu gurin zama da hannu. Suka ki zama, sai kallon da suke yi musamman wata 'yar durowa da ke ta kallon ciki na tamkar wacce ta hango wani abu a ciki. Ne saurin koma na zauna tare da ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ina girgizawa. "DJ, ko kin ji daɗin zuwan mu? Ba fa yau kaɗai muke zuwa masarautar nan neman ki ba, a ce ba nan. Honeymoon kuka je ke da shi ne?" Na ɗan yi murmushi ina wasa da kwaba ɗin wayar hannuna da na ɗauka, sannan na ce mata, "Ko ɗaya yaya Hamida, kawai wata 'yar tafiya ne, amma ai gashi yanzu kun zo mun haɗu ko? Ku zauna mana sai mu gaisa." Suka jinjina kai sannan suka karasa kujerar duk suka zauna. Hadimai suka fara aikin nasu na kawo kayan motsa baki, ni kuma ina hakince kai ka ce ni ce sarkin saboda yadda nake karkada kafafuwana. Kallon yanayin falon suke yi da alama ya tafi da duk wani imani nasu, saboda sun kasa sauke idanuwansu daga dubawa. Ni kuma sai murmushi nake yi, na san ko babu komai za su gane cewa maraici ko talauci ba su haɗa ɗan adam yin arziki. Inda ma aka samu matsalar zuciya ta sam ta kasa amsar Salman a matsayin mijina. Ina kuma mai gidan naki? Cewar yaya Shukura tana mai ci gaba da karewa gidan kallo. Na shiga jujjuya amsar da zan ba su, dan ni rabon da na sa shi a idanuwa na tun ranar da na same shi su yi da Shahuda a bedroom ɗinsa. Ni kunyar sama nake ji wani lokacin saboda kar ya ɗauka har zuci nake wannan acting ɗin. Suna meeting ne shi da 'yan majalisar sarki. Taɓa baki ya Hamida ta yi tana mai kallon kayan kwalam da makulashin gaban su. Ni kam na shiga tambayar su kawo Daddy da Mami. Suna nan kalau, amma DJ shi kika dawo nan sashin? Kamar da ba nan muka kawo ki ba ko? Ya Shukura, daga baya na dawo nan din, ina kuma kishiyarki. Ita a nan saman take kenan, ke a ƙasa. Sai da na yi murmushi tare da soke kafata na kalle ta sosai da za ta fahimci bayanin da zan jefa mata, sannan na ce, "A'a, ai ba zai yiwu a haɗa mu haka ba. Kin san gidan sarauta ba kamar sauran gidajen mutane ba ne da za a iya ijiye mata biyu a part ɗaya. Dole kowace da nata ɓangaren. Yanzu dai kina nufin nan duk naki ne?" Cewar yaya Hamida tana son jin tabbaci. Eh, nawa ne, na bata amsa a taƙaice ba tare da na kuma yin dogon bayani ba, dan na lura har yanzu mamaki suke. Amma dai kafin mu tafi zaki haɗa mu da shi angon mu gaisa. Ni ban taɓa ganin inda ango bai san ainihin yan uwan matarsa ba sai yanzu. Ya dai kamata mu gan shi dan ya san mu, mu ma mu san shi ko Hamida? Kwarai ma kuwa sisi, wai duk tsawon lokacin nan bai taɓa zuwa gida ya gaishe da Daddy ba, bare kuma Mami. Ke kuma tunda kika samu duniya shikenan ba ruwanki da neman mutane. Wannan suna shirin gaya min magana a gaban ƙawayensu da ban san ina maganar za ta iya kaiwa.
Ba yasa na saurin nemo amsar da zan ba su cewa kai ai shi baya son hayaniya. Ba ki ga ko da ina gida bai taba zuwa taɗi ba? Shi fa san baya son surutu. Ni kaina duk surutu na idan ina gaban sa haɗiyewa nake. Shi ma Daddy ya sani, dan a bakin sa na fara jin cewar Sarki Salman baya son magana da hayaniya. Suka kalli juna cikin zaro ido tare da riƙe baki alamar mamaki. Ni kuma na gaya musu iya gaskiya ta, dan ƙara suka yi dan kar su yi zaton irin mazan nan ne masu yawan surutu ko shishigewa 'yan uwan mata. Kenan mu ma yanzu ba za mu samu damar ganin shi ba? Gaskiya dai tunda kun ga yanzu yana meeting, ban san ma lokacin fitowarsa ba. Babban matsalar ma ba ni ce da shi ba, Shahida ce. Idan ta ga ina zarya gurin shi sai ta yi zaton wani abu. Amma ku yi haƙuri, duk sanda kuka dawo zan yi ƙoƙarin haɗa ku da shi sai ku gaisa. A ke dai kawai ki ce ɓoye mana shi kike yi. Lallai Dije, abin naki da shahara yake yi, amma ba komai. Ya Hamida ta faɗa tana janyo bowl ɗin pepper soup ɗin kole. Daga nan kuma su ma sauran suka fara ɗibar abin da za su ci. Wayar telefon da ke can gefe ita ta yi ringing, ba kowa ba ne ba sai Salman, dan shi kaɗai ne yake kira a cikin ta idan yana nema na urgent. Cikin rawar jiki hadima da ke kusa da gurin ta ɗauko ta kaco kam ta kawo min. Na karɓa, sai dai ban ɗaga ba saboda jan aji. Ta katse, ya sake kira, still ban ɗaga ba, sai da ya sake kira karo na uku sannan na picking, na ƙara na kara jikin kunne na. "Please, I need your help." Cike da takama kamar ina gabansa na ce, "Mai yaushe fa?" Ya ce, "Yanzu please, ina da baƙi ne, sisters ɗina sun zo kun." Na ce, "Yanzu?" Ya faɗa cike da nuna iko. Karo na farko kenan da ya nuna min ikonsa a kaina. Ya kuma katse na murmushi don kar su yi tunanin wani abu, na haɗa da cewa, "As you wish." Ya fito daga meeting ɗin kenan. Ya Shukura ta tambaye ni cikin zaƙuwa, ashe duk kunnuwansu yana kaina. "Oho, ni Dije? A'a, ba shi ba ne ba." Na samu kaina da shirga musu ƙarya nan san me yasa ba, haka kurin ba na son su haɗu da shi yanzu, ko dan na san har yanzu ni kaina ban san matsayina a gurinsa ba. "Ku gama ci, bari na je na dawo," na faɗa tare da tashi na shiga ɗaki. Sake gyara fuskata ne na kuma ɗauki mayafi na yafa, sannan na fito na bi ta ɗan wani corridor yadda ba za su gane na yi wani gurin ba. Tas na faɗa sashin Salman, ina ta mamakin wannan kiran nasu da ya yi min. Kamar yadda na yi tsammani hakan ce ta kasance, wato sashin nasu shiru sai fadawa da ke aikin gadin kowane sashi na part. Duk inda na gita sai sun gaishe ni har na ƙarasa bedroom ɗinsa. Wani irin ƙauri na ji wanda ya sa na ƙwarewa babu shiri. Na sa hannu na toshe hanci na ina kalle kalle na san hango inda yake. Bathroom na ji an buɗe ne, sauran kallon gurin na ga shine ya fito, sai dai ya rufe duka fuskarsa da towel ɗin wanka, alamar shi ma mafita yake nema. "Yar jarida," na ji ya faɗa a hankali. Ban san lokacin da na harare shi ba. "Sunan da nake da shi a gurinka kenan tukunna ma, wannan ƙaurin kuma fa daga ina? Kina ina, please?"
Gani nan. To dan matsu. Kamar wata sokuwa haka na matsa kusa da shi, sa hannu ya lalubo ni bayan ya gama yawo da hannuwansa jikina. "Kin ji warin nan ko? To ni ma haka na ji shi har ya sa na amai. Dan Allah ki taimaka ki san yadda zaki sa na daina jin sa." Har shi kama ni, me yake nufi to da zai ce na kawar masa da wannan fitinannen kaurin bayan ni kaina ban san ta ina yake biyowa ba? Ko yana tunanin ce na saka masa har ya yanke shawarar kira na dan na gyara? Ni ma fa ban san daga ina yake fitowa ba, dama na sani ne da sauƙi. Please yar jarida, ba zan iya zama a jikin ɗakin ba. Ikon Allah, wai laifi na ne? I don't know, ni dai ki taimaka min, bana son warin. Shikenan to sakarni na ga me zan iya yi. Babu musu ya sake ni, na sa mayafi na, ni ma na toshe hanci na ina karanto addu'o'i, na dinga dobe dobe amma ban ga komai ba. Na kalle shi yana tsaye ya ki buɗe fuskar kamar wani ƙaramin yaro. Cikin sakin numfashi na miƙe tsaye ina cewa, "To waye ya shigo cikin ɗakin? Ni dai na duba ban ga komai ba wallahi da yake sa wannan ƙaurin, kowa bai shigo ba. Oh, su matan baba sun zo duba ni ɗazu." Mata? Wani irin mata kuma? Ya yi shiru tsawon lokaci sannan ya ce, "Mama Huwaila." Na ta a baki a hankali na je na ɗauko turaren kamshi na juna a bana na zuba. Dandanan kamshi ya gauraye ɗakin. Na ƙarasa kusa da shi tare da jan hannunsa na kai shi kan kujerar da yake huta ya zauna, sannan na warware masa tawul ɗin na ijiye a gefensa. "Kana jin warin har yanzu?" Ya ɗaga min kai alamar i. But kaɗan kaɗan ne, ya faɗa yana satar kallon nan. "Ok, karka damu, zai daina ga baki ɗaya insha Allah. Bari da kuma sisters ɗina ne suka zo." Kamar zai hana ni sai kuma ya yi jingina bayansa jikin kujera tare da lumshe idanuwansa, bai ce min uffan ba. Ni kuwa na juya na tafi dan kar su yi zaton wani abun, bare su je su gaya wa mami cewar ne musu rashin mutunci. Ko da na koma ban gansu a falo ba. Ina shirin tambaya na jiyo muryarsu a sama suna ta shewa. Mamaki ya kama ni sai na bi su har ina harɗewa. Na hange su a wani bedroom, suka kalle ni cikin rashin damuwa. Yaya Hamida ta ce, "Zazzagawa muke muga yanayin gidan." A lallai Dije, duniya sabuwa irin wannan daula haka. Kin ga bathroom ɗin nan, wallahi tana min yayi farkon zuwan ki gidanmu. Kika kasa shiga bathroom, amma yau gashi ke ce mai wannan dan kareren jacuzzi din.
Ya yi Shukura ta faɗa cikin shaƙiyanci. Duk sai na kasa magana ganin yadda suke ta dariya har da hawayensu. Ne murmushi tare da ƙarasa na buɗe wata wardrobe na ciro wasu lace da materials, ina cewa, "Kun ga wasu ka ina ta so ran da zan je gida in tafi muku da shi. Sai gashi kun zo, idan za ku tafi sai a sa a mota." Ganin irin dankara dankarar laces din yasa suka kasa rejecting, hannu bibbi suka karɓa. Sai dai ya Hamida sai da ta ce, "Wai yau Dije ce da yi mana kyautar bajinta, aure mai daɗi. Mu ma dai Allah ya kai mu lokacin namu mu ji yadda ake ji."
Duk suka yi dariya tare da taɓa. Ni kam na kagu su tafi, musamman da na ga sun waƙa sun fara yi min abin da suka ga su Shukura na yi min. Allah ya taimake ni suka sako tare da shirin tafiya bayan kowace ta ɗauki abin da take so a gidan. Ban yi magana ba, ni dai buri na kawai su ƙara gaba. Na ji daɗin ganin su don aƙalla na tabbata dai za su san ma ina da dangi. Har wajen gate ɗin sashi na ne masa rakiya suka tafi suna ta magana da ban san ko ta menene ba. Kai tsaye na shiga toilet ne alwala. Sallama ɗauke cikin siririyar muryata na shigo bedroom din na Salman tsaye wajen mira ya gama shirin su na fita fada zai gana da wasu 'yan majalisar jiha. Ban ko kalle shi ba da wuce zuwa inda ake ijiye masa tire ɗin kofi ko ci ko dai wani abin da yake so. Ya juyo yana kallo na, wanda ya gane hakan ne a jikina, sai dai bai ce min komai ba, ni ma kuma ban juya ba sai ƙoƙarin haɗa masa kofi ɗin da nake yi. Cikin raina haushi da ya cace saboda rashin kulawarsa gare ni tana ɓata min rai. Har na kammala haɗawa na rufe na juyo bai kalle ni ba, duk da cewar babu abin da nake a wajen. Na ji ya tako a hankali ya tsaya a bayana yana bin kaina da kallo. Dan kwalin na ji ya cire ne saurin miƙe ya tsaye babu shiri ido waje kuku ko ina na kalle shi dan tsananin mamakin shi. Da kire ɗora dan kwalin kasancewar na les ne kuma yana da nauyi, amma shine saboda ya lalata min ya kama ya cire min ba tare da sani ba. Yadda ya ga ina kallon sa ne ya tabbatar masa da cewa raina ya ɓaci, amma ko a jikinsa dan bai nuna ba a fuskar sa. Cikin yatsa na fuska ce, "Ya haka? Ka san da yadda na daura shi?" Bai ce komai ba sai kallo na da yake yi cikin jin haushin dark shade din idanuwansa masu kallon mutane ba tare da sun sani ba. Ni ma na san hannuna na cire shi na ina tsuke baki, ni ma na rama na faɗa cikin gaskiya ta. Maimakon ya kalle ni a'a, sai kawai ya lamshe idansa. Da haka ya miƙo hannunsa tare da kamo kafaɗuna ya miƙe. Ban yi aune ba ko na ji ya sanya cikin faffaɗin ƙirjinsa. "Baki iya gaisuwa ba ne?" Na ji yana cewa. "O ni ai ban san da mutum a ciki ba dan na yi sallama amma ba amsa min ba." Ya sake sanya bakinsa cikin kunni na yadda zan dinga jiyo numfashinsa wanda ke sa tsigar jikina tashi ne saurin kawar da kaina. Ai ko muka haɗa fuska da shi a lokacin ne kuma ya buɗe idonsa muka haɗa ido. Muna ta kallon junanmu ba shi da niyyar yin magana. Hakan ya bani kwarin gwiwar fincika jikina zan matsa. Salman yayi saurin janyo ni. Na ki waiga saboda abin nan nashi ya ishe ni. Sai dai ya ta yin shiru kamar wani kurma. Yana ji kana magana amma ya ki kulawa. Raina ya ɓaci. Na fara magana dan ni dai gaskiya ba zan ci gaba da jure wannan wulakancin nasa ba. Wai kai dan Allah a haka kake yin mulkin naka cikin shiru da rashin yin magana? Ta ya kake sauraron talakawan da ke ƙarƙashin ka bari har ka tallafa masa inda suka kawo kukansu? Wannan shirin naka yana yin yawa gaskiya. Gashi nan har ta kawo baka kula mahaifiyarka amma tana amma da na furta shine ya sanya shi saurin fusgo ni ba tare da na karasa maganar tawa ba. Ya min wani irin kallo wanda na kasa gane ko na menene. Shin na tsana ne ko gargaɗi ko mamaki? Ban sani ba. Ni dai zafin riƙe min gashi da yayi sa na cewa, "Ni ka sakar min kaina dan sauran kiris ka daina gani na a cikin sashin nan naka. Ba na son yin tarayya da wanda ya san mahaifiyarsa na da rai amma bai damu da rayuwarta ba, bai san ina take bari ya san ya take kwana ta tashi tsawon lokaci kuma a gida ɗaya. Shi yasa lokaci nake jira wanda zaka sallame mu na je ne rayuwa ta yacce na ga dama ba da kai ba." Dan ban san dali ban karasa ba na ji muryarsa cikin tsaya tare da saka matsaye min gashin kaina ya kuma ɗago fuskata. "Ya isa, ya isa haka please." "To na ji, sakar min kaina nima." "Ki min shiru na ce." "Wayyo Allah, kaina zai cire min gashi. Kin raina ni ne?" Ina faman matsa ido saboda zafin rikon da yayi min nace, "Ban gane ba, kin ce kin daina zuwa nan ko?" "I na faɗa, amma cewa ne idan baka gyara mu'amalar ka da amma ba." Yi saurin sakar min gashi tare da dafa ƙarshe sun kuya zuwa ƙasa yana furta, "Kaina, kaina, kaina zai cire." Hankali na ya mungunta shi ganin yadda lokaci guda ya burkice min. Ban san sannan durƙusa a wajen shi ba. Ina ba shi haƙuri a gegece na san kuma menene ni ce sanadi. Na fahimci inda zan ambaci sunan Amma to dole yana shiga cikin wani yanayi da shi kansa bai san yana shigarsa ba. Ƙofar da na ji an kwankwasa ne ya kuma tayar min da hankali. Kafin na wani motsi an buɗe an shigo ciki. Jakadiya ce kanta ƙasa kamar tsohuwar munafuka ne saurin kallon ta ido waje. Ganin yadda take kallon Salman ya sa na ce, "Daman kina da damar shigowa nan, jakadiya?" Cikin sauri ta ce, "A'a wallahi ranke daɗe, ina falo ina jira na yi wa Gimbiya Jalila iso ne, sai na ji kamar kin kira ni." "Oh, kin san ina ciki kenan."
Wallahi tallahi ban sani ba ranke daɗe, dogari ne ya sanar da ni. Okay please, ba shi da lafiya, ba zai iya ganin kowa ba a halin yanzu. An gama ranke daɗe, Allah ya ja kwanan ki, ta faɗa tana binta a baya da baya cike da son ganin gulma. A raina na ce zan yi maganin ki babbar yar iska kawai. Tsaye yake a jikin window ɗin ɗakinsa sanye cikin bathrobe, da alama wankan bacci yayi. Agogon da ke sakale a jikin wallpaper ya kalla, 12 saura kwata. Yanzu ne lokacin da Khadija ke fitowa daga wanka, ita ma dama sashin sai yana kallon nata, kuma curtains ɗin ɗakin da ke kwana a saman irin shara-shara ɗin nan ne yana hango ta idan tana shiryawa. Kan sai dafe da hannu ɗaya saboda tsananin yadda yake sara masa, gashi ba so ko da saƙon ɗaya ya kaurace wa kallonta. Tun sanda ta zo yana tare da Shahida ɗin nan ba ta sake komawa ba. Gani kike ko ba na son ki ko? Lokaci zai bayyana komai. Zama ya akan kujera shiga duba wata kwamfuta da ke gabansa bayan ya sha medicated glass ɗinsa a idanuwansa, tamkar ba Salman ba haka ya dawo. Nazari yake sosai da takardar gabansa, ya ɗauko waya a gefe ya kira Falaki. Ka gama shirya min komai? Yes. Jibi da sassafe zan tafi, ka tabbatar jirgin nan an gama caje shi ba matsala, ka san mutanenka ba abin yarjewa ba ne. Kiti ya katsa wayar ya ijiye a gefe. Photo album ɗin gaban sa ya ɗauko ya shiga duba yana nazarin sa sosai. A hankali tamkar mai ciwon baki ya ce, Khalil da Abdullah. Daidai lokacin da ya ɗaga kansa kenan ya dubi wata kwamfuta mai nuna hotunan mutanen da ke wuciya ta ƙofar ƙyaure. Abdullahi ya gani, wanda ko dai na gani yayi ya da aka nuna mai shi zai gane shi, tamkar zai cikin kwamfutar haka ya zira kansa yana kallon sa. Shi kuma Abdullahi waya yake danna, da alama chatin yake. Haka Salman ya ta kallon sa har ya tafi. Wayar sai ya ɗauka sai kuma ya ijiye yana riƙe goshinsa mai tana oho, sai kuma ya rufe wajen ya gyara ko ina ya haye saman sa hankalinsa a kwance. Ɗakin sai shiga ya fara yi alwala, yi sallar nafila kafin ya koma kan gado ya kwanta. Ruwan roba ya ciro a mini fridge ɗin da ke gefen gadonsa ya shiga sha a hankali yana rantsa idanuwansa. Ammi, Ammi, tabbas a yanzu na gama gano wace ce Ammi. Ammi na, Ammi ki yi haƙuri, Ammi ki yafe min. Yanzu kam Khadija ta tuno min wace ce ke a gare ni. A baya nakan tuna ki, amma mun tuna kalilan kuma tamkar an goge ki cikin zuciyata. Amma insha Allah nan da lokaci kalilan komai zai warware kansa. Akwai abubuwan da nake son na gama bincike a kansa Ammi. Da na gama zan zo gare ki cikin aminci. Khalil da Abdullah, I love and miss you too. Hawayen da suka gangaro masa ya goge a hankali ya janyo farar wayar kusa da shi ya kunna, hoton Amma ya bayyana akan sikirin ɗin wayar. Gallery shiga yana mai dudduba hotunan ciki, shine da su Khalil kafin a wargaza masa rayuwa. Girgiza kai yayi ya kashe wayar ya maida ta ma'ajiyar ta ya ɓoye. Ya ɗauko wata 'yar takarda ya rubuce rubucensa a ciki ya ijiye, wanda ko da nan gaba ya manta komai da ya karanta zai iya tuna wasu abubuwa. Tamkar ya tashi ya je ya tafi wajen Amma haka yake ji, amma baya son ya bayyana komai sai ya gama shirinsa a natse ya gano komai da gwansan nan. A hankali ya maida kallon sa window ɗin Khadija ya sauke gauriyar ajiyar zuciya shi da matarsa, amma ba shi da damar bayyana mata komai sai nan gaba kaɗan. Da tunane-tunanen tafiyar da zai yi jibi bacci da ɗaɗɗe ya yi awon gaba da shi. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.